Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 4 ga watan Yulin shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam, wacce ta yi daidai da 19 ga watan Muharram, hijirar Annabar Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448. Za mu yaya labulen shirin na wannan rana da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon rashin da muka yi a ranar 30 ga watan Yunin da ta gabata wajejen Tera a cibiyar tsaro ta Jaguru, inda wasu 'yan ta'adda suka kawo wani harin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ɓangaren Garde Nationale da yawansu ya kai 33, yayin da su kuma a nasu ɓangare VDP na Damon Lady 14 daga cikinsu suka riga mai gidan gaskiya. An yi rigaya an yi zana'izar saura a makabarta ta Yantala da ke babban birnin Yamai, yayin da kuma saura aka turbuɗe su wajejen Tera. Shi wannan harin ta'addanci ya gudana ne kusan a iya cewa lokaci guda da harin da 'yan ta'adda suka kawo a ɓangaren Torodi, wanda aka ce a can wurin ba su sha da daɗi ba domin sun kwashi kashinsu ga hannu. Amma kuma a dabra guda ƙasarmu ta yi asarar jami'an tsaro FDS da dama, yayin da kuma wasu suka jikkata. Waɗannan miyagun al'amura na kwaruwa ne a cikin wani yanayi maras tabbas da ke cike da ruɗani, saboda ba a cika a hito a yi sanarwa a hukumance a gayi menene gaskiyar abin da dai ya faru. Sai dai a saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, kaga wanga ya yi posting kin hoton ɗan shi ko ƙanin shi ko kuma wan shi, yana mai miƙa gaisuwar ta'aziyya, yana mai cewa an yi babban rashi. Alhali ci gaba da nuna halin ko in kula abu ne wanda baya aikuwa alheri cikin ƙasar mu ta Nijar. Lokaci ya yi na a tashi tsaye tsayin daka, a yi ƙoƙari a ɗauki matakin neman sanin ina ne gizo ke saƙa dangane da waɗanda miyagun al'amurra da ke nan suna ƙwaruwa suna ƙarawa. Marmakin a ta ɓata lokacinmu ga banza ta hanyar yin zarge-zarge da ƙazafe-ƙazafe waɗanda ba su da tushe ballantana makama. Alhali babban matakin da ya kamata a ɗauka shine a daidaita tsari da kima da martaba irin ta aikin soji. Yanzu kun gani a kwanan baya shirin abubuwan da suka faru a arewacin ƙasar mu ta Nijar, ɓangaren Madama da Tomo, sakamakon taho gaman da aka ce an yi tsakanin ɓangarori biyu da ba sa ga maciji da juna, ɓangaren Bangazi da ɓangaren Tripoli, ma'ana 'yan tawayen Muhammadu Wardugu kuma ɓangaren Bangazi, wanda aka ce wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu sun amshi kwangilar zai su aiwatar da aikin cibki shi Muhammadu Wardugun su miƙa shi ga hannun Haftar. Sai kuma al'amarin ya zo a birkice, saboda ko ba komi ƙasar mu ta yi asarar jami'an tsaro FDS da yawansu ya kai 33, yayin da kuma wasu suka warwace cikin daji. Ana kiran aje a nemo zabari, amma nan wurin ma shiru kake ji, ba batu ba labari. Sai dai a gefe guda an ce an hau teburi na sasantawa da ɓangaren Muhammadu Wardugun, ana ga yin lallashi ya sako sauran fursunonin da ke da kwai cikin hannun shi gami da ma motoci. Shin an sako su ko kuma har yanzu ba a sako su ba? Shiru dai kake ji, ba batu ba labari. Shi dai bisa ga dukkan alamu a iya cewa dangantaka ta yi tsami tsakanin ɓangaren su waɗanga sojoji na ƙungiyar CNSP da kuma ɓangaren Bangazi tun bayan da Muhammadu Laminu Mai Sigari Ya kai ziyara a ɓangaren Tripoli, har aka ba da sanarwar cewa an rattaba hannu akan wata yarjejeniya tsakaninsu. To jim kaɗan da aiwatar da wannan aiki ne sai aka ga bayyanar labarin cewa ɓangaren Benghazi sun sako Muhammad Sala, yayin da su kuma ɓangaren CNSP aka ce sun sallami ɓangaren Burhanuddin da shi da mutanen shi 18. Idan muka komo cikin jihar Tawa, jojin wuya ne suke nan suna tashi a cikin gundumar Abalak sakamakon sato kasa katsin da ke da kwai tsakanin makiyaya da kuma ɓangare na shugaban gunduma akan a kori makiyaya daga wurarensu na kiwo, inda kwanakin baya suka hito suka yi wata sanarwar cewa suna zargin shugaban gundumar na Abalak da laihin sayar da mahilaye, abin da ka iya haddasa mamaye wuraren kiwo. Duk da zaman da aka yi ta yi a kwanan baya ƙarƙashin jagorancin wata tawaga ta musamman daga ofishin ministan cikin gida domin a samu sasantawa, amma kuma sai gashi daga baya al'amarin yana ta ƙara lalacewa. Yayin da kuma a jihar Agadas muryoyi ne suka so tashi a game da halin ha'ula'in da talaka ya tsinci kanshi na rashin wuta da kuma rashin ruwa, abin da yawa daga cikin manazarta al'amurra suka kira tura ta kai bango. Mutane sun gaji, sun yi yakwat. Mutanen da ke rayuwa a birnin Agadas, mayya-mayyan matsaloli guda huɗu ne ke ganin suna damunsu: babu isasshen man fetur, babu wutar lantarki, babu gas, sannan kuma uwa uba ga matsalar ruwa waɗanda yake su ne rayuwa. Sai kuma wani abu shi ma a ɓangare guda da ya ɗauki hankalin al'umma tsawon satin nan shine wani sabon salon isar da saƙo da matasan mawaƙan gambara da ake kira da suna hip hop suka fitar da shi ta hanyar yin kira ga Janaral Tchiani a kan ya yi amfani da lattijantaka ya sallami zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Saƙo mafi ɗaukar hankali wanda kenan yana gayin ta tarandin saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, shine na matashin mawaƙin nan da ake kira da suna Akim, wanda ya kwaɗi da babban murya cikin ladabi da biyayya, duk da kasancewar shi ɗan ƙaramin yaro. Amma fa saƙon nashi yana cike da lattijantaka, saboda ya yi wasu maganganu waɗanda yake ya kamata su ɗauki hankalin al'umma, kowa ya tsaya ya yi nazari, ya yi karatun ta natsu domin a yi aiki da maganganun wannan matashi. Lokaci bai riga ya ƙure ba, saboda ba yau ba ne aka yi zaman jiran a ji irin waɗanga maganganu cike da lattijantaka irin na neman sulhu sun hito daga bakunan walau uwayen al'umma sarakuna, walau warasatul anbiya malamai. Su 'yan siyasa masu mayya-mayyan garin bubu, a bar mazancensu, suna nan suna ta yin kalkil irin na banza da wuhi wanda su ma zo ya rutsa da su. Saƙon Akim tabbas yana ƙumshe da lattijantaka, saboda ya kwatanta cewa gar amince Bazoum namu ne, cikinmu ya hito, ya kuma ba da irin tashi gudunmawa fiye da yadda ba a zato balantana tsammani domin ci gaban ƙasar mu ta Nijar. Kenan ba don haka ta kasance ba za a ba shi baya a mance da shi. Lokaci ya yi na a yi amfani da lattijantaka, a ba zuciya magana, a dawo daga rakiyar masu ce maka Tchiani gakka yarda, babu lattijantaka cikin lamarinsu. Ya kamata na waɗan mutanen Tukunas ka ankare, ka lura, ka gane, a matsayina na mai baka shawara ta musamman, ka ɗauki matakin kame duk wani ko wata da ke hitowa yana zage-zage idan an nemi baka shawara ko kuma an ce ka sallami zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Waɗannan masu zage-zage suna nuna alamun kamar suna gaba ka goyon baya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, babu gaskiya cikin lamarinsu, saboda baƙin jini ne kaɗai suke jayo ma. Ko a so ko a kiya, Nijar uwa ubanmu guda ne, dole ne sai an zamana teburi na sasantawa.
Abin da daɗin rai bai gyara ba, ɓacin rai baya gyara shi. Nijar ko yanzu ta wahala, ta jagalgale, tashin hankali nan, tashin hankali can, matsaloli nan, matsaloli can. Yanzu zancen nan da ake yi yau dai, gashi can al'amurra suna ta ƙara yin ƙamari ɓangaren makwabciyar ƙasar mu ta Mali, inda aka ce ƙungiyar Fula tare da haɗin gwiwar JNIM sun kawo wani babban farmaki. Hatta ɓangaren sojojin na Mali sun yi sanarwa, sun tabbatar da lalle babu lahiya a wannan yanki. Makamancin harin da aka kawo cikin watannin baya, to kusan a iya cewa shi ne aka kawo a yau cikin garuruwa daban-daban na ita wannan makwabciyar ƙasar mu ta Mali. A garuruwan Agal, Hok, Sevare, Anefis, Gawo da Kenieroba. Sai mu yi fatan Allah ya ba mu lahiya a yankin Sahel. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka.